أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Alhamis, 31 ga watan Julai, shekara 2025. Yan uwa, za mu ci gaba da wannan shiri naku, Gaskiya Mai Ɗaci, kashi na 16, wanda ya saba zuwar muku daga tashar Nurul Haq News, hasken gaskiya. Idan ba a manta ba, wancan shiri na Gaskiya Mai Ɗaci kashi na 15 ya tsaya ne a daidai gurin da Colonel Mahmud Sa'id ya gama gabatar da hujjojinsa da kuma bayar da tabbaci a kan cewa Al Sa'ud danganinsu da asalinsu iya tikewa ne ga Yahudawa. Kuma Yahudawan ma wata babbar ƙabila ce da ake kira Domana, wanda ta yi ƙaurin suna gurin yaƙar addinin Musulunci a ƙasar Turkiya. Yanzu dai mun gano ko su waye su, saboda haka za mu shiga bayani gadan-gadan na yadda wannan movement ko kuma wannan motsi na wannan sabon addini ya mamaye garin Najidu. Najidun da na baku labarin irin abubuwan da suke cikinta a baya. Rabe-raben sarakuna da rashin haɗin kai, na dai kawo dogon tarihinsu, na san za a iya tunawa yanzu. A wannan ci gaba da za mu fara da yadda wannan tagwayen Muhammadai guda biyu, wato Muhammad ɗan Abdulwahab da kuma Muhammad ɗan Sa'ud, suka yi nasarar mamaye wannan birni mai cike da ƙabilu da masarautu daban-daban da rashin jituwa ta kowane ɓangare, ya koma birni ƙarƙashin masarauta guda ɗaya. Colonel ya ci gaba da cewa, The Wahhabi invasion in Najd. Sheikh Khaz'al stated in his book, Bin Saud and Bin Abdul Wahhab were in full agreement in all of their behaviors, as if they were one personality with two functions in life. Thus, the prince never took an important decision or started project without the approval of the Sheikh. Colonel ya ci gaba da ba da bayani akan sabon darasinmu na yau, wato mamayar da Wahabiyawa suka yi wa birnin Najdu, inda Colonel ya fara kawo bayanin babban malamin tarihin nan, wato Sheikh Khaz'el, inda ya ce shehin malamin ya rubuta a cikin littafinsa cewa ɗan Sa'ud da kuma ɗan Abdulwahab, a nan iya nufin Muhammad bin Sa'ud da kuma Muhammad ɗan Abdulwahab, sun cimma wata ƙaƙƙarfar yarjejeniya tsakaninsu, wanda kowannensu ba zai iya yanke wani abu ba sai da cikakken izini da kuma masaniya ga kowanne. A irin wannan alkawari hadda shi kanshi mai mulki, ana nufin shi Muhammad bin Sa'ud, ba zai iya gudanar da wata shawara ba ko yanke wani hukunci ko gabatar da wani muhimmin aiki ba tare da ya samu sahalewar shehin malamin ba, wato Muhammad dan Abdul Wahab. After 2 years of his stay in Al-Dar'iyya, bin Abdul Wahab ordered his people to fight other tribes and call upon them to his ideology. His first invasion was on Al-Arab, the Bidiyun. They killed them and took their money. Colonel ya ci gaba da cewa bayan kammala wannan yarjejeniya da kuma wannan alkawari tsakanin waɗannan Muhammadawa guda biyu, sun kwashe shekara 2 a garin Dar'iyya suna ƙara shirye-shiryensu, yayin da Muhammad ɗan Abdul Wahab ya yi umarni ga rundunar mayakansa cewa su fara afkawa ƙabilun Larabawa da yaƙi, musamman na cikin Najdu, sannan su kira su zuwa ga wannan sabon addini, wannan sabuwar aƙida ta Wahabiyya. Farkon ƙabilar da aka fara yaƙa a cikin tarihin wannan gwagwarmaya ita ce ƙabilar Bidiyun, wanda a yanzu muke kallon su a ƙasar Siriya, wanda suke daura da garin Suwaida. Wannan ƙabila, dakarun Muhammad ibn Abdul Wahab sun diran musu, sun kashe na kashewa a cikinsu, sun kuma kwashe dukiyarsu. Masana tarihi suka ce wannan ne dalilin da yasa Bidiyun suka bar ƙasar Najidu, inda suka ragu suka tafi ƙasar Siriya, inda suke samun turjiya a yanzu tsakaninsu da 'yan ƙabilar Druze. In 1746 to 1755, the people of Huraimullah, led by their church Sheikh Sulaiman, brother of Muhammad ibn Abdul Wahhab, threw out a prince of the Saud family. Consequently, Abdul Aziz bin Saud, along with 800 fighters, marched toward Huzaimullah, killed its people and took portion of it. A shekarun 1746 zuwa 1755, al'ummar garin Huraimullah ƙarƙashin jagorancin babban alƙalinsu, wato Sulaiman, ko kuma a ce Sheikh Suleiman, Sheikh Suleiman ɗan uwa ne ga Muhammad ɗan Abdul Wahab. Ya jagoranci wannan al'umma domin su tunkari sabon sarkin da aka naɗa musu, yariman masarautar zuri'ar gidan Sa'ud. Wannan runduna, 'yan uwa, ta jama'ar Huraimullah ƙarƙashin jagorancin Sheikh Suleiman sun yi nasarar korar wannan sabon yarima da aka turo musu. Sai dai al'amarin ya bar baya da ƙura. Ɗan uwan wannan yarima, wato Abdulaziz ɗan Sa'ud, ya samu wannan baƙin labari, inda ya yi hawa ya taho da soja 800, suka yi tattaki har garin Huraimulla. Sun kashe al'ummar garin Humairullah da yawan gaske, kuma sun karɓi kaso mafi tsoka na wannan ƙasa. In 1757, Abdulaziz prepared an army in which he seized Manfuha and rigged its dams, Al-Rasha. The fighting went on between them until Abdulaziz killed its chief and conquered it in 1761. Hakanan a shekarun 1757, Abdulaziz ɗan Sa'ud ɗin dai ya ƙara shirya wata rundunar soja inda suka kewaye tsohon garin Manfuha, suka kuma datse dam ɗin da suke shan ruwa da shi, wato Arrasha. An ta gabza wannan yaƙi, an zubar da jinaye da yawan gaske. A ƙarshen wannan yaƙi dai, Abdulaziz ɗan Sa'ud ya samu nasarar kashe sarkin na Manfuha, wanda a shekara ta 1761 Abdulaziz ɗan Sa'ud ya samu nasarar mamaye gaba ɗaya wannan gari na Manfuha. Demolish its home and domes. Bayan ya ci garin kuma ya yi nasarar rushe gidajensu kuma gidajen masarautarsu da kuma gidajen tarihinsu. In 1747, the Emirate of Ali Saud family directed an army which conquered Al-Shadiq, seized its livestock and killed many people on it. In 1753, the town of Ashkar was seized and conquered after few invasion. In 1761, they invaded Al-Sadir in northern Najd. The Saud family forced kill people, burned houses, seized livestock and money during their invasion. A shekarun 1047, afwan, a shekarun 1747, wannan masarauta ta Ali Saud ta umarci sojojinta da su farmaki garin Shadik. Sun farmaki wannan gari, sun mamaye shi, sannan sun ƙwace dukiyarsu, wato awakansu, tumakansu, shanunsu da kuma raƙumansu. Sun kashe da yawa daga cikin al'ummar wannan gari. Hakanan a shekara ta 1756 ita ma wannan runduna ta fuskanci garin Ashkar, shi ma sun kewaye shi bayan ƙanƙanuwar mamaya. Ana wannan gari ba a daɗe ba aka gama laƙume su. Hakanan a shekarun 1761 wayannan soji almajiran Muhammad dan Abdul Wahab sun mamaye babban birnin Al-Sadir wanda yake arewacin Najdu. Sojojin Al Saud ɗin a wannan gari sun kashe mutane da yawa, sun ƙone gidajensu, sun ƙwace dukiyarsu, sun ƙwace shanu da raƙumansu, sun ƙwace musu kuɗaɗe a lokacin da suke wannan mamaya. ‘Yan uwa, menene bambancin wannan aiki da aikin Boko Haram? Me bambancin wannan aiki da aikin banditry? Me bambancin wannan aiki da yan kidnapping? Ku dai bi lissafin ɗaya bayan ɗaya, za ku ga daga inda suka samu asalinsu. Mun yi la'akari da irin salon wannan sabon addini da ya kafirta kowa, ya kori kowa, ya arnantar da kowa, ya kuma halasta jinayen kowa. Gare ɗan ƙaramin misali wanda kowa zai fi ganewa.
‘Yan Izala arna ne, Ɗarikatu Tijjaniya arna ne, Kadiriya arna ne, Kashabandiya arna ne, Shazaliya arna ne, Mutazila arna ne, ‘yan Shi'a arna ne, Democracy arna. Mu ‘yan Kur'ani ne, mu ‘yan sunna ne. Ah, ba yabon ku muke so ba, ai ba sai kun ce mana mu mutanen kirki ba ne za mu zama mutanen kirki. Ai me neman yabon mutane ma makaryaci ne. Arna ne, arna ne, arna ne, za mu kashe.
In Muhammad bin Saud era, his army engaged in war and invaded the area of Riyadh, Najdan, and Al-Ihsa, which Saud and Faisal, the sons of Prince, were killed often the attack by Darham ibn Daras, owner of Riyadh in 1747, and Riyadh was subjugated to the rule of the Saud family following the many battles.
In 1764. Colonel ya ƙara da cewa a zamanin Muhammad bin Saud, sojojinsa sun gabza yaƙi da kuma mamaye ɓangarori da yawa na garin Riyadh, da garin Najdan da kuma Al-Ihsa. A wannan gwagwarmaya ne Sa'ud da kuma Faisal suka rasa rayukansu a lokacin da ake gabza yaƙi tsakaninsu da Darham ɗan Daras, wanda shi ne mamallakin garin Riyadh a shekara ta 1747. Ƙasar Riyadh ta koma ƙarƙashin mulkin wannan zuri'a ta Ali Saud bayan gabza ƙazamin faɗa da yaƙe-yaƙe tsakanin ƙanana da manyan ƙabilu a shekarun 1764. In 1765, Prince Muhammad bin Saud died, leaving Abdulaziz behind, who seized Al-Zulfa in 1780, and Al-Juma'a that was famous for its hospitality toward the Wahhabi movement in 1779. And with that, the whole region was conquered with the leadership of Saud bin Muhammad in the year 1774. Al-Dum was seized and its owner Zaid bin Zamil and its people were killed. Colonel ya ƙara da cewa a shekara ta 1065 Yarima Muhammad bin Sa'ud ya mutu, inda ɗansa Abdulaziz ya maye gurbinsa, kuma wannan ɗa nasa Abdulaziz ya ci gaba da aikin da mahaifinsa ya ɗora. Ya mamaye garin Al-Zulfa ya kuma cinye shi a shekara ta 1760, afuwan, shekara ta 1780. Sarki Abdulazizu ya matsa gaba inda ya mamaye garin Aljuma'a. A wannan gari an kwaran yadda jini kuma an yi rashin imani. Kuma a wannan gari ne wannan tafiya ta Wahabiyya ta samu cikakken tagomashi bayan ta karye kashin wannan gari. Zuwa shekarun 1779 za mu iya mu ce kusan wannan yanki gabaki ɗayansa sun mamaye shi, ya koma ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz ɗan Muhammad ibn Sa'ud. A shekarar 1774 kuma wannan sarki ya mamaye garin Addulm, inda ya kashe sarkin garin mai suna Zaid bin Zamil, ya kuma kashe magoya bayansa. A wannan gari ma jama'a an kwaran yadda jini. In 1782, Al-Aqim was seized, and in 1785, Antarah was also seized. And over their prince Saud ibn Abdulaziz was acknowledged as crown prince, and Muhammad bin Abdul Wahab secluded him from politics, stayed put at home, and referred matter to Prince Abdulaziz ibn Saud. Sarki Abdulaziz ibn Saud ya ci gaba da mamayarsa, ya mamaye garin Al'aƙim a shekara ta 1782, hakanan ya ƙara karɓe garin Al'antara a shekara ta 1785. To daga nan ne fa Muhammad ɗan Abdul Wahab ya cire hannayensa daga sha'anin yaƙi da daga nan ne fa Muhammad ɗan Abdul Wahab ya cire hannayensa daga sha'anin yaƙi da kuma siyasa, ya koma gida, wato ƙasar Najdu, ya koma ya zauna, ya kuma sallama al'amarin yaƙi da kuma ci gaba da wannan mamaya a hannun wannan sarki, wato Abdulaziz ɗan Sa'udu. Idan ba ku manta ba, shi Muhammad bin Sa'ud ya rasu, wanda da shi ne aka faro wannan gwagwarmaya tare da ɗan uwan haɗinsa Muhammad ɗan Abdul Wahab. Yanzu kuma girma ya cin masa, amma dai buƙatar su ta biya tunda da wasu tana ci gaba da mamaya. An samu mai kamar zuwa kan aika, wato Abdulaziz ibn Sa'ud, kuma sun gamsu da jarumtarsa da kuma rashin imaninsa. Lokaci yayi da ya kamata a sallama masa aikin don ya ci gaba da yi, kuma ya ga abokin tagwaitakar tasa, wato Muhammad bin Sa'ud, ya rasu. Ya ci gaba da riƙe wannan aƙida sai da ya tabbatar da cewa ya kafa mata diraku, sai ya koma ɗaki za a ci gaba da kamai rahoton abin da ke faruwa. Shi kuma ya ci gaba ba da umarni da yake karɓa daga hannun su Mr. Hempa. Su kuma suna karɓar umarninsu ne daga ma'aikatar kula da ƙasashen reno Burtaniya, sashi na leƙen asiri na wannan ɓangare. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In 1790, the Al-Ahsa was completely conquered by the Saud family, reigned over Najd and strived its direction to Hijaz, where Mecca, Medina, Jeddah, and Taif and Yumbu are. And the rings were was for the notables.
A shekarun 1790, Sarki Abdulaziz ɗan Sa'ud ya yi nasarar mamaye ɗaukacin yankin Al-Ahsa gaba ɗayansa. Wannan ya ba wa Alu Sa'ud cikakkiyar damar mallakar ƙasar Najdu baki ɗayanta. A wannan shekara, bayan sun samu nasarar mamayar wannan yanki baki ɗaya, sai suka canja akalan linzamin dawakansu zuwa ga birni mafi alfarma a duniya, wato yankin Hijaz, wanda yake ɗauke da Makkatul Mukarrama da kuma Madinar Manzon Allah da Jidda da garin Taif da kuma garin Yambo, wanda mutane masu daraja da alfarma suke jagorantarsa. The Hashemite, who had absolute power under nominal rule of the Ottoman state. Wannan gari na Hijaz, wanda Hashimawa, ƙabila da dangin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su suke da isasshiyar fawa, wato ƙarfi na jagorantar wannan ƙasa ta yankin Hijaz a tsarin mulki irin na daular Usmaniya. To yan uwa, yanzu mun gama waccan gaba ta yadda wannan yunkuri na Wahabiya ya mamaye garin Najdu. Yanzu kuma za mu shiga wata gaba ta yadda za mu ga ta yaya wannan guguwa ta Wahabiya ta samu nasarar shiga garin Hijaz, wanda ke ɗauke da garin Makka, Madina, Taif, Jidda da kuma garin Yambo. The Wahhabi and Al-Hijaz. Hijaz, it was successfully ruled by the notable of Mecca, but when Muhammad bin Abdul Wahhab declared his missionary in Najd, the people of Hijaz started to follow the course of that missionary. After the Muhammad bin Abdul Wahhab stopped in Al-Dar'iyya and began to fight his opponent and destroy homes and the practice that are related to his missionary, the nobles of Mecca joined his oppositions and declared their war against the missionary and decided to do away with it. Yadda wannan guguwa ta Wahabiya ta fara tunkarar garin Hijaz. Garin Hijaz ya kasance gari ne da manyan mutanen Makka ke jagorantarsa. Amma tun daga lokacin da Muhammad ɗan Abdul Wahab ya fara ayyana wannan da'awa tasa ta wannan sabuwar aƙida ta addini a garin Najdu, an fara samun labari da kuma wasu daga cikin mutanen Hijaz sun fara yunƙura domin goya masa baya. Ko da yake Muhammad ɗan Abdul Wahab ya samu mummunar tirjiya a garin Dar'iya inda ya fara wannan kira. Kuma tun a wancan lokaci Muhammad ɗan Abdul Wahab ɗin ya fara yaƙar wa'annan mutane, ya fara yaɗa aƙidarsa daga garuruwa zuwa garuruwa, inda ya fara yaƙar mutane, yana kashewa, yana kuma ƙona gidaje, yana kuma rusa duk wani abu da suka gada na alfarma da kuma girmamawa na addini. Asalin wannan aƙida na komai kafirci ne. Su ma sarakunan Hijaz sun shiga sahun maƙiyansa, yayin da su ma suka sa hannu gurin tokare yaɗuwar wannan aƙida tasa a hukumance, tare da ayyana kansu a matsayin maƙiyan wannan aƙida da kuma ɗaukar tsauraran matakai da kuma jan hankalin mutane akan su yi watsi da wannan shaiɗaniyar aƙida. The first one to confront the Wahhabi movement was the notable Mas'ud bin Sa'id, who submitted his report to the Sublime Porte, that is Ottoman authority, explaining the threat of the missionary to the Islamic Caliphate in Turkey. He gained the blessing from the Sublime Porte, in which the people of Najd were prohibited from making the pilgrimage and entering Mecca. Farkon wanda ya fara gaba da gaba ko kuma tunkarar wannan gurguzun mayaka na Wahabiyawa shine Mas'udu ɗan Sa'id, shine babban ba'askari, babban kwamanda da yake kula da tsaron Makka ƙarƙashin daular Usmaniya. Wannan dakare Mas'udu ɗan Sa'id ya tura rahotonsa ga hukumomi da kuma sarakuna na daular Usmaniya, a inda yake bayani, yake kuma bayyana haɗarin wannan guguwa da take tasowa, inda ya nemi a bashi ikon dakatar da wayannan mutane daga shiga garin Makka. Mas'udu ɗan Sa'id ya samu wannan izini, ya kuma datse mutanen Wahabiyawa ɗin da shiga garin Makka, ya kuma haramta musu shiga garin ko da ko da niyyar yin aikin haji ne. After his days, his brother Mas'ud, I'm sorry, his brother Musa'id took over the matter of Mecca and he kept his brother positions until he died, leaving behind Abdullah ibn Sa'id.
Who ruled for few years, and his brother Ahmad took over. Musa ɗan Sa'id ya rasu, wannan babban jarumi ya rasu, wato Mas'ud ɗan Sa'id. Ɗan uwansa Musa'id ya maye gurbinsa ya kuma ɗora daga inda ɗan uwansa ya ci gaba. Shi ma dai haka ya ci gaba da aiki har ajalinsa ya same shi. Wahabiyawa ba su samu damar ratso garin Makka ba. Abdallah ɗan Sa'id ɗan uwansa shi ma ya karɓi wannan aiki. Shi ma Abdallah bai daɗe ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗan uwansa Ahmad shi ma ya karɓa aikin kare garin Makka da Madina ƙarƙashin jagorancin daular Usmaniya. Shi kuma Ahmad ya samu matsala ne ta cikin ‘'yan uwansa. ‘'Yan uwan Musa'id ɗin nan, wato wansa na biyu, su ne suka yi masa tawaye, suka ɓarar da shi daga kan wannan jagoranci, suka kawo ɗan uwansu wato Surur ibn Musa'id. The emirate was turned over to Surur ibn Musa'id, who permitted the Wahhabi to fulfill the religious obligation of pilgrimage after they paid levy, just like foreigners. When the power was turned over to Noble Ghalib, he deployed 10,000 fighters from Arabs, Turks, Egyptians, and Moroccans, with leadership of his brother Abdul Aziz and the nobles of Mecca. He attacked Najd. However, they were faced with strong resistance and notable Ghalib was forced to enter into peace agreement. Bayan Surur ɗan Musa'id ya hau gado na jagorancin wayannan rundunoni, Surur ya ba wa dukkanin Wahabiyawa damar shigowa garin Makka domin su isar da saƙon ibadarsu ko kuma su sauke nauyin fararinsu na ibada ta aikin haji bayan sun biya harajin shiga garin Makka, a yayin da Makka ta kalle su a matsayin bare ko kuma baƙi. Wahabiyawa sun samu shaƙatawa a lokacin Galib, afuwan a lokacin Surur, har lokacin tafiyar sa'i Sarki Galib ya ƙara shigowa. Wannan kwamanda Galib ya naɗa ɗan uwansa Abdulaziz don ya jagoranci wata gagarumin runduna wacce shi Galib ɗin ya haɗa ta. Wannan runduna ta ƙunshi mayaƙa har 10,000 waɗanda aka haɗo su daga Larabawa, Turkawa, mutanen Masar da kuma Egypt, wato Egypt da kuma mutanen Maroko. Abdulaziz ɗan uwan Galib ya jagoranci wannan runduna daga Makka don su farmaki cibiyar da ake yada wannan aƙida, wato Wahabiyya, shine garin Najdu. Abdulaziz ya tafi da wannan zumma domin cimma wannan tushe. Amma Abdulaziz ya gamu da mummunan turjiya yayin da ya yi karo da sojojin Abdulaziz ɗan Sa'ud wanda yake samun taimako daga ƙasar Birtaniya. Wannan taho mu gama da kuma turjiya da Abdulaziz ya samu ya tirsasa mai tilas ya shiga yarjejeniyar zaman lafiya da su. Ko da yake wannan yarjejeniyar ba ta ɗauki dogon lokaci ba, Abdulaziz ɗan Sa'ud da taimakon Turawan Birtaniya da kuma sojojinta suka ci gaba da mamayarsu a iyakokin birnin Hijaz. After long battles, the Saud family, with the leadership of Uthman al-Mudaiki, were able to conquer Taif. The Prince Ghalib was forced to leave it in 1803. 200 men of its people were killed, its walls and weapons were seized. The Uthman al-Mudaiki were appointed as prince. An gabza faɗa mai yawa tsakanin wayannan rundunoni a ƙoƙarin zuri'ar Sa'ud na mamaye wannan ƙasa mai tsarki ta Hijaz. Usman al-Mudaiki ya samu nasarar kai farmaki da kuma mamaye garin Ta'if, yayin da ta ƙarfin tsiya Yarima Al-Ghalib ya bar wannan birni na Ta'if a shekara ta 1803. Mayakan Galib mutum 200 ne suka mutu a wannan gabzawa, sannan dukkanin dukiya da kuma makaman da suke Ta'if suka kasance mallakar Usman al-Mudaiki, wanda ɗaya ne cikin zuri'ar Ali Saud. A dai wannan shekara aka naɗa Usman a matsayin Yariman Taif. The Saud family was unable to reign Mecca after it was turned over by Noble Abdul Mumin in exchange for him to continue to be its prince. In a year 1904, I'm sorry, 1804, Medina surrendered.
After the forces of Saud family have laid a strong and district siege, enforced tax upon its people, seized the treasury located in the grave of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and tried to wreck the dome of the Prophet grave, but they were faced with strong resistance, so they left it. Bayan Ali Saud sun ci garin Taif, ƙarfinsu ya ƙara ƙaruwa sakamakon samun makamai da kuma ƙarin dukiya da suka samu a garin Taif. A dai wannan shekara ta shekara 1803, wannan sojoji na Wahabiyawa sun kewaye garin Makka, suka tunkuɓe jagorancinta, suka ɗora nasu. Nan ma wannan zuri'a ta Sa'ud suka ƙara ɗora ɗansu akan mulkinsu. A shekara ta 1804 kuwa garin Madina ya faɗa hannun Wahabiyawan. Sojojin Ali Saud sun yi mummunan afkawa wannan birni na Annabi, sun kewaye garin, sun toshe duk ƙofofin shigarsa, kuma sun ƙaƙaba wa jama'ar garin haraji, sannan sun ƙwace asalin dukiyar garin Madina, wato taskar ajiyar arzikin mutanen Madina na wancan lokaci. Wannan Wahabiyawa sun ƙwace shi, inda suka kutsa har inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, daura da gurin a nan ne ma'ajiyar wannan taska ta arzikin mutanen Madina take. Suka fasa wannan guri, suka kwashe wannan dukiya. Colonel ya ƙara da cewa sun ma nufi kabarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam don su fasa shi. To a nan fa suka gamu da ƙaƙƙarfar turjiya, ta ƙarfin tsiya suka haƙura suka ƙyale kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a iya duba littafin The Wahhabi Movement na Al-Shammari, shafi na 75. Jama'a, wannan masallaci na manzon Allah an zubar da rayuka masu yawan gaske domin ba shi kariya, yayin da sojojin Al Saud tare da sojojin Burtaniya suka matsa akan sai sun mamaye wannan masallaci. An ɗauki shekaru ana ɗauki ba daɗi. Al Saud sun tunkuɗo sojojin Burtaniya, arna makiya Allah, da buƙatar su mamaye wannan ɗaki inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta ƙarfin tsiya, ya zama gurin ya zama mallakar su. Musulmi masu imani sun jira cewa wannan rayuwa ba ta da amfani idan har muna numfashi za mu ƙyale makiya Allah, kafirai, Turawan yamma, ya zama sun mamaye ko kuma sun mallake kabarin annabinmu. Wannan al'amari ya kai mu salwantar da rayukanmu gaba ɗaya a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An zubar da rayuka, an yi kwankwatsan rayuka a wannan lokaci. Alshammari ya ƙara da cewa mutanen Madina da suke zuwa domin bawa kabarin Annabi Muhammadu kariya daga sojojin Ali Saud da kuma na Birtaniya, mutum ya kai 49,000 waɗanda dukansu an kashe su a ƙoƙarinsu na bawa raudar manzon Allah kariya. An kwashe shekaru ana wannan ɗauki ba daɗi, sun ci Madina, amma kuma masallacin manzon Allah ya ƙi zuwa hannunsu. To a daidai wannan lokaci ƙarfin mutanen Madina ya ƙare, suna kuka suna takaici ga makiya manzon Allah za su shige cikin kabarin Annabi Muhammadu. Ba san me zai faru ba a cikin wannan kabari. An karya wasu, an jikkatar da wasu, 39,000 sun mutu domin ba wannan kabari kariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Madina ta yi duhu, ba abin da kake ji a garin Madina sai kuka da kuma karnin jini a ko'ina. Gawarwaki ne barbaje, duhu da masifa sun yawa a garin Madina. Ali Saud, ko in ce Wahabiyawa, suna dab da kutsawa cikin wannan kabari domin su yi aika-aikar da suka saba yi. Daular Usmaniya sai ta turo wani haziƙin kwamanda mai suna Fakhruddin Pasha. Ta turo shi ne domin ya ba wa kabarin manzon Allah kariya. A daidai lokacin da daular ita ma tana cikin magagin mutuwa, amma suka ga cewa gwanda su mutum su haƙura da daular, amma dai su tabbatar sun ba wa kabarin manzon Allah kariya. Fakhruddin Pasha general ne na soja, an turo shi a matsayin babban kwamanda a yankin Hijaz baki ɗaya a ranar 17 ga watan Julai shekara ta 1916. A daidai lokacin da ya samu an kewaye garin Madina, sojojin Ali Saud da kuma sojojin Burtaniya sun yi wa wannan gari ƙawanya. Fakhruddin ya yi yaƙi kamar ransa zai fita gurin bawa wannan birni na Annabi kariya.
Duk da cewa a daidai lokacin da yake gabza wannan ƙazamin yaƙi da wayannan Wahabiyawa, sojojin Al Saud ƙarƙashin jagorancin Birtaniya, a daidai wannan lokaci kuma a wannan shekara, sojojin ƙawance waɗanda aka fi sani da Allies Power a yaƙin duniya na ɗaya sun yi nasara akan daular ta Usmaniya a yaƙin nan da ake kira da Armistice of Mudros ranar 30 ga watan Oktoban shekarar 1918. Ana sa ran Fakhruddin, tunda uwar ɗakinsa ta faɗa yaƙi, shi ma ana sa ran zai yi saranda ya miƙa wuya. Amma wannan jarumi ya ƙi miƙa wuya saboda yana da yaƙinin cewa akwai kayayyakin tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai gashinsa, sandarsa, takubbansa, rigunansa da ragowar athari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda ya tabbatar da cewa idan ya bar su, wayannan mujirman za su lalata su, su kuma ƙona su, su kuma ɓatar da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan tauhidi. Fakhruddin Pasha ƙoƙarinsa shine ya kutsa inda manzon Allah yake, ya kwaso wayannan kaya, ya tura su ta jirgin ƙasa zuwa ƙasar Turkiya, domin ya tabbatar da cewa wayannan Wahabiyawan ba za su bar wani abu ko da farci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da za mu riƙa gani mu masoyansa muna jin daɗi. Duk da cewa kutsawa cikin wannan daga zai bayu zuwa ga mutuwarsa. Wannan jarumta ta sa duniya na kiran shi da sunaye da yawa, ana ce da shi Defender of Madina, gwarzon haziƙin makarin Madina, ko kuma garkuwar Madina. Wasu na masa laƙabi da The Tiger of the Desert, wato damisar cikin Sahara. Wasu ɓangaren na kiransa da The Lion of the Desert, zakin cikin Sahara. Fakhruddin Pasha ya kutsa kai cikin birnin na Madina, ya kuma dangana da kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi ziyara, ya gaishe da manzon Allah, ya fito wajen Madina, ma'ana wajen masallacin Madina, inda ya kira ga sojojinsa, inda yake ce musu, "Soldiers, I appeal to you in the name of the Prophet, my witness, I command you to defend him and his city to the last cartridge and the last breeze, irrespective of the strengths of the army of the enemy. May Allah help us. May the prayers of Muhammad be with us. Officers of the heroic army, or title Muhammadas, come forward and promise me before our Lord and the Prophet to honor your faith with the supreme sacrifice of your lives." Ya ku wayannan sojoji, ku dubi kima da darajar Annabi Muhammadu. A yau ina umartar ku da ku tsaya ku yaƙi domin kare wannan annabi namu da kuma kare birninsa. Mu kare manzon Allah da ƙarfinmu har ƙarfinmu ya ƙare, har zuwa fitar numfashinmu na ƙarshe. Mu nuna wa maƙiya Annabi Muhammadu asalin ƙarfinmu. Ya Allah, ka taimake mu. Addu'a da albarkar Annabi Muhammadu ta kasance tare da mu. Ya ku baradan sojin Turkiya, ya ku waɗanda ake wa laƙabi da Muhammadawa, ku fito ku yi min alkawari a gaban Allah da kuma shaidar manzon Allah cewa za ku sadaukar da rayuwarku da kuma imaninku, za ku yi muhimmiyar sadaukarwa ku ba wa manzon Allah jinayenku. Yana cikin wannan huɗuba ya tsama sojoji, tsikar jikinsu tana matuƙar tashi, sun yadda za su sadaukar da rayukansu saboda Annabi Muhammadu, su kare manzon Allah da kuma kare birnin manzon Allah. Sai ga ɗan aike daga sarkin Makka Hussein bin Ali, inda yake shaida mai cewa a halin da ake ciki daular Usmaniya ta faɗa a wancan yaƙi, daular da kake aiki ƙarƙashinta, wayannan sojoji na Birtaniya sun yi nasarar kayar da ita. Saboda haka ina baka shawara da ka miƙa wuya, ka yi saranda kawai. Fakhruddin Pasha ya juya bayan takardar, ya mayar da amsa ga sarkin Makka Sharif Hussein, inda ya fara da cewa, "From Fakhruddin, General Defender of the Mosque City of Medina, servant of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. In the name of Allah, him who broke the power of Islam, caused bloodshed among Muslims, jeopardized the caliphate to the commander of the faithful, and exposed it to the dominations of British. On Thursday night, the 14th of Zulhijjah, I was walking, tired and worn out, thinking of the direction, protection, and defense of Medina, when I found myself among unknown men walking in a small square. Then I saw standing before me a man with a sublime countenance. He was the Prophet. May Allah's blessing upon him.
His left arm rested on his hip under his top, and he said to me in a protective manner, "Follow me." I followed him 2 to 3 paces, then I woke up. I immediately proceeded to his sacred mosque and prostrated myself in prayer and thankings near his tomb. I am now under the protections of the Prophet, my supreme commander. I am busy myself with strengthening the defenses, building roads and square in Medina. Trouble me not with useless officers. Daga Fakhruddin, babban kwamanda ko kuma babban jami'i mai bawa gari mai alfarma na Madina kariya, wato Fakhruddin Pasha, hadimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zuwa ga masu hannu cikin karya addini da kuma haifar da zubar jinaye, masu bijirewa umarni na babban kalifan wannan daula, wanda hakan shi ya ba da damar mamayar sojin Burtaniya a wannan masarauta. Bayan haka, a ranar Alhamis da daddare 14 ga watan Zulhijja, na yi aiki na gaji saboda zuzzurfan tunani na yadda zan yi amfani da ƙarfi da hikima wurin kare wannan birni na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina. Sai bacci ya ɗauke ni. Na ganni a cikin wasu mutane waɗanda ban san su ba a wani ƙaramin guri. Sai ga wani mutum a tsaye a gabana da cikakkiyar kamala. Raina ta gaya min cewa wannan Annabi Muhammadu ne, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Ya tsaya a gabana ya ɗaura ɗamara, hannayensa suna kan wannan ɗamara tashi. Sai ya ce da ni da wata iriyar magana mai daɗi mai sanyi, "Biyo ni." Fakhruddin Pasha ya ce, sai na biyo shi, ina biye da shi, mu shiga wani guri mu fita. Zan iya tunawa mun shiga wani guri na biyu zuwa na uku, kawai sai na farka. Ina farkawa cikin gaggawa na nufi masallacin nan nashi mai alfarma. Na je hubbaransa sallallahu alaihi wasallam, na kaskantar da kaina, ina ta addu'a, ina kuka, ina masa godiya. Ina tabbatar muku da cewa yanzu ina ƙarƙashin kariyar Annabi Muhammadu ne, kuma shine babban kwamanda na. A wurinsa nake karɓar umarni. Yanzu kuma zan haɗe ƙafafuwa na guri guda in ta yaƙi domin kare wannan birni na Madina har zuwa lokacin da lokaci na zai cika, wannan babbar dama da Annabi ya bani ta karɓa ta a matsayin shahidinsa. Fakhruddin Pasha ya yi wa bawa Annabi wannan kariya, sannan kuma ya kwashi da yawa daga cikin kayayyakin tarihi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk da ya mutsewar al'amura da kuma zafin da yaƙin yayi, da shi da sojojinsa sun yi aiki wurin ganin sun tseratar da wayannan kaya na tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kusan duk wani abu na tarihinsa da muke gani a yau ya samu ne sakamakon jajircewar wannan bawan Allah. Har yanzu ana zuwa ƙasar Turkiya domin ganin wayannan kaya masu tsarki da albarka. Amma in ka tambayi mutanen garin Saudiya a matsayin wanda aka haife shi a wannan birni, ya rayu a wannan birni Makka da Madina, a nan Annabi ya rayuwarsa, ba su da kayan tarihin shi ko guda ɗaya. Gidan da aka haifi manzon Allah ma sun je sun yi laburare a gurin. Wallahi yan uwa, daidai ɗakin Aminatu salamullahi alaiha, inda aka yi naƙudar manzon Allah, a halin da ake ciki yanzu a area wannan gurin suka shirya banɗakuna na wannan laburare. Sun hana mu mu je mu gan shi, sun hana mu mu je mu nemi albarkar ɗakin da ya fi kowane ɗaki albarka, inda aka ajiye hasken Allah, sirrin Allah, ajiyar Allah, sanyin idaniyar Allah. Ɗakin da ya ɗauki asirin zatin Allah shine abin wulaƙantarwa a wurin wayannan Yahudawan. Duka sun hana mu zuwa ne saboda takama da wannan ƙirƙirarren tauhidi ƙirar Burtaniya, inda suke kallon duk wani abu mai alfarma da za ka roƙi Allah ko ka nemi albarkarsa, wannan kafirci ne, shirka ce. Da yawansu ma suna da itikadi kan cewa Annabi ba shi da albarkar da za su nema a wurinsu. Haka muka ji wannan furuci daga bakin magabatansu na farko da kuma malamansu na yanzu, kuma ba su yi masa inkarin haka ba, saboda haka ne a cikin zukatansu. ‘Yan uwa, bari mu koma rahoton Colonel domin mu ci gaba. Na kawo tarihin Fakhruddin Pasha ne domin mu ƙara gane wasu al'amura. Yanzu za mu ci gaba. ‘Yan uwa, za mu dakata a nan, sai a shirinmu na gaba, Gaskiya Mai Ɗaci kashi na 17, za mu gangaro ƙasa yadda wannan motsi ya shiga ƙasar Iraki ya bayu zuwa kafuwar ƙasashe irin su Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Kuwait da sauran waɗannan ƙasashe. Wannan rikici, 'yan uwa, zai dangane mu zuwa kafuwar ƙasar Isra'ila. Za ku ga alaƙar wannan yunƙuri na Wahabiya da kuma kafuwar ƙasar Isra'ila a yau, da cikakkun bayanai da hujjoji wanda zai cire muku shakku yayin da kuka ga Larabawan yau sun rufe idanuwansu suna goyon bayan ƙasar Isra'ila babu ji babu gani, kuma sun kasa ɗaukar kowane irin mataki a kansu. Za ku ga haƙiƙar dalilin. Sannan mun saurari saƙonni na 'yan uwa akan yadda waɗannan shirye-shiryen namu, Gaskiya Mai Ɗaci, nazarin siyasar duniya, Yamanai Mutanen Allah, tarihin yaƙin duniya na biyu, tarihin manyan daulolin duniya kafin yaƙin duniya na ɗaya, tarihin manya-manyan ƙungiyoyin duniya, tarihin Iran kafin shiga musulunci, kafin zuwan musuluncin ma baki ɗaya, tarihin Iran a cikin musulunci, da kuma tarihin ƙarnin zinare na musulunci, da ragowar ɗaruruwan karatuttukanmu waɗanda mutane sau da yawa sukan ce ba sa samu cikakkun karatuttukanmu. To jama'a, albishirinku, insha Allahu ranar Laraba 6 ga watan wannan Ogas ɗin shekara ta 2025 ɗin nan muna tattara waɗannan karatuttuka. Za mu tabbatar da cewa waɗannan karatuttuka sun isa lungu da saƙo a duka guraren da kuke zuwa ana yi muku downloading, guraren da ake tura muku fina-finai. Insha Allahu za a samu karatukan mu ma a nan gurin. Kuma nan gaba duk karatukan mu in dai mun yi shi, insha Allahu zai kasance a wannan gurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News. Haske.